Babu mamaki kin sha ji ana maganar shekarun ɗaukewar al'ada a matsayin wani mataki na rayuwar mace mai zuwa da sauye-sauye marasa daɗi. Wataƙila ma kin sha ji ana cewa ai da zarar mace ta kai waɗannan shekarun na ɗaukewar al'ada, to ba ta da wani sauran amfani saboda tsufa ya zo mata kenan. To ba haka abin yake ba. Akwai rashin fahimta da camfe-camfe da ake yi dangane da shekarun mace na ɗaukewar al'adarta, wato menopause. Alamomin menopause, wato shekarun ɗaukewar al'ada, suna da dama, kuma masana sun ce ana fara jin alamomin ne kusan shekaru 8 zuwa 10 kafin al'ada ta ɗauke gabaki ɗaya. Wasu matan kan fara ganin waɗannan alamomi tun kafin masu shekara 30, yayin da wasu kan haura shekaru 40 ma ba su ga waɗannan alamomin ba. Wasu daga cikin alamomin menopause su ne yawan yin zufa, musamman da daddare, yawan jin zafi, saurin gajiya da saurin mantuwa. Masana sun ce duka waɗannan abubuwan sukan shafi yanayin mace na jin farin ciki ko baƙin ciki. Shi yasa ake camfa cewa idan mace ta kai shekarun ɗaukewar al'ada tana da saurin fushi ko yawan faɗa. Wani rashin fahimta kuma da ake yi da shi game da shekarun ɗaukewar al'ada shine cewa da zarar mace ta kai waɗannan shekarun, to ba za ta iya yin mu'amalar aure ba. To wannan ba gaskiya ba ne. Duk da cewa masana sun ce sinadarin estrogen na jikin mace na raguwa a waɗannan shekarun, wanda hakan kan janyo bushewar gaba na ɗan wani lokaci. Wani bincike da mujallar ungozomomi ta Turai ta gudanar a bara, wasu mata sun bayyana cewa sun fi samun natsuwar mu'amalar aure bayan da al'adarsu ta ɗauke. Haka kuma raguwar shi wannan sinadari na estrogen a jiki na haifar da yin ƙiba ga wasu matan a waɗannan shekarun, amma wannan baya nufin cewa duka mata za su yi ƙiba idan suka kai shekarun ɗaukewar al'ada. Masana sun ce duk da cewa matan da ke shekarun ɗaukewar al'ada ba sa saurin ɗaukar ciki, wannan baya nufin ba za su iya ɗaukar ciki gaba ɗaya ba. Ana samun mata da dama da ke samun juna biyu a shekarun 50 ko sama da haka ma. Shekarun menopause na ɗaukewar al'ada wani mataki ne kamar kowane mataki na rayuwar mace. Baya nuna cewa rayuwarta ta zo ƙarshe ko jin daɗinta ya zo ƙarshe.